Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To masoya, maza da mata. A yau za mu tattauna akan tarihin shahararrun mawaƙa na ƙasar Hausa. Musamman idan muka ɗauko fitaccen jarumi mai suna Auta MG Boy. Mun fahimci cewa Auta MG Boy ya taka muhimmiyar rawa, ko kuma mu ce yana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Ba ma iya wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ba, har izuwa faɗin cikin gari baki ɗaya, domin mun fahimci cewa a yanzu duk faɗin wannan cikin wannan masana'anta mun fahimci cewa babu wanda yake samun kuɗi fiye da shi, domin a bibiyar da muka yi mun gano cewa baya iya kwana a gida, domin a koda yaushe yana ofis ko kuma mu ce studio, bugu da ƙari mu ce muku gidan biki, domin mun gano cewa a yanzu ya samu mabiya daban-daban wanda har ya kai ga cewa da ganin sa ma ya ka cike fom, domin idan baka cike fom ba ko da waƙa aurenka ba za ka samu dama ima ba. Wanda da muka gano cewa wannan bawan Allah yana aikata wannan abu, sai dai mun yi tattaki zuwa har zuwa gurin mai gidansa domin mu telawa mai gidansa abin da yake faruwa. Sai dai mai gidansa ya ce babu abin da zan ce, domin aya kwanakin baya ne mishi magana kan abin da yake faruwa, sai shi da kansa ya ce babu komai, lokaci ne nan, idan lokaci ya wuce ba zai yi ba. Hakan ne yasa na ɗaga mishi kafa ne masa sassauci akan abubuwan da yake yi. Sai dai ai kamar yadda ya faɗa, tabbas lokaci ne, lokaci ne, kuma ko ba komai akwai wani shahararren mawaƙi da ya ce duniya rigar aro ce. Idan yana ganin cewa hakan zai fi mishi, to mun riga mun ƙyale shi ya ci gaba da yin abin da yake yi. Sai dai idan muka ƙara ɗauko wani fitaccen mawaƙi mai suna Ali Jita. Ali Jita ya ce shi da kansa ya taka muhimmiyar rawa a dogon lokaci, wanda tun shekarun baya yana cin zamaninsa kuma har yanzu yana cin zamaninsa, kuma ba komai ne ya kawo hakan ba sai riƙe masoya hannu biyu, kuma baya taɓa yadda ya wulaƙanta wani ko ya tozarta wani. Hakan ne yasa a koda yaushe a kowane lokaci idan yayi waƙa mutane suna matuƙar bibiyar ta, kuma ana matuƙar kallatar ta, haka zalika ana matuƙar jinta, yaro da babba, tsoho da tsohuwa, kuma takan shiga ko ina da ko ina, lungu da saƙo, kai har ma ta fita ƙasashen ƙetare. Kuma da muka tattauna da shi da kansa yake cewa ba komai ne ya kawo wani abu ba sai juriya da riƙon amana, kuma bai taɓa yadda ya wulaƙanta wani masoyinsa kai ko da maƙiyinsa ba. Sai dai mun ƙyale shi. Haka zalika muka ƙara tattaki zuwa gurin babban abokinsa, amininsa, makusancinsa, wanda mutane da yawa suke cewa ɗan uwansa ne ma, haka zalika wa'insu suke cewa ƙanansa ne, wa'insu suke cewa yayansa ne, wa'insu kuma suke cewa ɗan wa da ɗan ƙane suke da shi, wato shahararren mawaƙi mai suna Nazifi Asnan, wanda shi da kansa Nazifi Asnan mun tattauna da shi da kansa yake cewa tabbas ba komai ne ya kawo wa wannan fitaccen mawaƙi Ali Jita nasara a cikin rayuwarsa ba, ba komai ba ne sai haƙuri da juriya da kuma tattauna dukkan wasu abubuwa da ya kamata ya tattauna a cikin waƙa ko kuma a cikin harafin lokacin da zai yi maganganu da abokansa. Sai dai shi da kansa Nazifi Asnan mun ƙara tattaunawa da shi, domin shi da kansa mun yi magana kan cewa me isa waƙoƙinsa a yanzu ba sa tasiri kamar yadda suke yi a shekarun baya. Yake cewa ai damar rayuwa haka take, ba zai taɓa yiwuwa a ce a yau kana yin abubuwan da suka dace gobe ka ce za ka ci gaba da yi ba. Ma'ana a Hausance ba zai yiwu a ce a yanzu kana ɗaukar tauraruwa ka tana haskakawa kuma ka ce ba za ta taɓa dishashewa ba. Hakan ne yasa ni kaina na san da cewa tauraruwa ta ta dishashe, amma kuma ba zan taɓa yi wa ƙananu waɗanda suke tasowa hasada da kushe ba. Kuma a koda yaushe ne musu addu'a ne musu fatan alkhairi kan cewa su ci gaba da yin abubuwan da suke, kuma kar su taɓa yadda su yi wasa da addinin su ko kuma tarbiyyar su ko wani abu makamancin haka. Sai dai da muka ƙara waiwayowa gurin wannan fitaccen mawaƙi mai suna Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shi da kansa ya tofa albarkacin bakinsa, wanda yake cewa tabbas ya sha wahalhalu daban-daban a cikin faɗin rayuwarsa, wanda ya yi abubuwan da yake ganin cewa wasu lokutan ma zai ga cewa ai gara ma ya haƙura da harkar waƙa kawai ya koma wata sana'ar ta daban, musamman ma ya koma cikin babban sana'arsa wacce aka fi saninsa da ita, wato gyaran mashin, domin tun daga gyaran mashin ya fara sha'awa harkar waƙoƙi har izuwa lokacin da ya sanu kai har izuwa yanzu, wanda Nura M Inuwa ya fara yin waƙoƙin aure ne kafin ya fara yin waƙoƙin soyayya. Har sai daga baya wannan babban masana'anta ta Kano ta neme shi domin ya ci gaba da yi mata waƙoƙi na fina-finan Hausa. Sai dai Nura M Inuwa bayan shahararsa a nan kuma magauta, ma'ana makiya, suka sa shi a gaba wajen ganin cewa sun watsa ma acid, wanda wasu ma suke cewa ba san su su watsa ma acid ba, abin da suka so su kashe shi baki ɗaya. Sai dai Allah ya tsallakar da shi, kuma ba komai ne yasa Allah ya tsallakar da shi ba sai biyayya da yake wa iyayensa da kuma ya uwa, wanda har ya kai ga cewa baya wulaƙanta yaro ko babba, tsoho ko tsohuwa, kuma yakan girmama duk wanda ya ga ya kamata ya girmama shi. Haka ne yasa Nura M Inuwa yake samun ɗaukaka a dukkanin rayuwarsa, wanda har yanzu rayuwarsa tana tafiya ga Dukkan abubuwan da isa a gaba. Sai dai idan muka ƙara tuntuɓa zuwa gurin fitaccen mawaƙi mai suna Umar M Sharif. Umar M Sharif mun tattauna da shi, wanda yake cewa shi da kansa ya san da cewa ya sha matuƙar wahala a faɗin rayuwarsa, wanda tun kafin ya fara harkar waƙa ya yi fara yin harkoki ne musamman ma ɓangaren ball, wanda har wasu suke mishi taken cewa idan babu shi za a yi wasan kofi ko kuma wani abu makamancin haka, to tabbas wasan babu wani armashi da zai yi, sai dai a tashi wasan lami, wanda har ya kai ga cewa ya zama babban striker wanda babu wani wanda ya kai shi, wanda in dai babu shi a wannan striker akwai babban matsala a cikin wannan wasa da ake takawa, wanda har aka fahimci cewa ma idan mutane suka ga babu shi a cikin wannan wasa da ake takawa, ko da kallo ba a tsayawa yi. Hakan ne yasa ya ga cewa da ya tsaya idan ya ci gaba da yin ball, ai kwara kawai fara tattaɓa wasu abubuwa makamanta, musamman ma kamar karatu ko kuma harkar fim ko ɓangaren waƙoƙi. Duk da cewa Umar M Sharif burinsa ba wai na fara yin waƙa ba ne, burinsa na rubuta labarai ne ko kuma harkar fim, sai dai ya ga cewa ya fi taka muhimmiyar rawa ɓangaren cewa a wajen ganin cewa ya rubuta waƙoƙin soyayya, wanda farko ya fara rubuta waƙar soyayya ne domin kawai ya burge wata budurwa tashi wacce duk da cewa bai aure ta ba kuma ya so ya aure ta. Sai dai dama wasu sun ce soyayya, duk soyayya da tafiya kawa sosai, to fa tabbas ba a aure a cikinta. Sai dai shi da kansa Umar M Sharif ya taka muhimmin rawa wajen ganin cewa ya burge wannan masoyiya tashi. Haka ne yasa yi mata waƙa. Tun daga kan wannan waƙar ya ci gaba da waƙoƙi daban-daban har zuwa yanzu, wanda Umar M Sharif ya yi waƙoƙi ɗarirrika ko kuma mu ce dubunnai, wanda har ya kai ga cewa ya yaye yara da yawa, wanda ba za mu ce yaro ɗaya ko biyu ko uku ba. Sai dai da muka ƙara dangantawa zuwa wani shahararren mawaƙi wanda bai ɗauki duniya da komai ba kuma bai ɗauki duniya da zafi ba, wato shahararren mawaƙi mai suna Aminu Ladan Ala. Aminu Ladan Ala ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya yi waƙoƙi, dogayen waƙoƙi, wanda mutane da yawa suke mai kirarin cewa dukkan waɗanda suke waƙoƙin Hausa babu wanda ya kai shi doguwar waƙa ko kuma babu wanda ya kai shi kafi a cikin waƙarsa, domin yana yin waƙoƙi daban-daban, yana waƙoƙin siyasa, bugu da ƙari yana waƙoƙi na soyayya, haka zalika yana waƙoƙin gidan rediyo, yana waƙoƙi na 'yan kasuwa. Hakan ne yasa yake taka muhimmiyar rawa kuma tauraruwarsa take haskawa a koda yaushe. Sai dai a daidai lokacin da yake tsaka da tauraruwarsa, lokacin da tauraruwarsa take matuƙar tashi, a lokacin mutane da yawa suke mar gori, suke mar gaggaya ma abubuwa daban-daban wajen ganin cewa bai yi karatu da yawa ba. Hakan ne yasa ya ajiye waƙa, ma'ana ya dan dakata da waƙa, ya je ci gaba da karatunsa, wanda har ya kai ga cewa ya samu masters akan karatunsa, kuma a yanzu ya zo ya ci gaba da yin karatunsa. Sai dai idan muka ƙara waiwayawa ɓangaren shahararren mawaki, wato mawaƙin mata, wato Ado Gwanja, shi kansa Ado Gwanja ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya samu dukkan abubuwan da yake so a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood. Sai dai wasu da yawa suna tunanin cewa Ado Gwanja kafin ya fara waƙa, harkar fim ya fara yi, ma'ana sai da ya fara harkar fim sannan ya dawo harkar waƙa. Sai dai da muka tattauna da Ado Gwanja, Ado Gwanja ya ce shi da kansa kafin ya fara harkar fim sai da ya fara harkar waƙa, sai dai waƙa lokacin bai samu ubangida ba, wato ubangidansa ya ba shi matuƙar wahala kafin ya ga cewa ya samu abin da yake so. Da farko ya sha matuƙar wahala, sai dai daga ƙarshe ya samu wani sabon mai gida, wato Aminu Mai Dawayya. Aminu Mai Dawayya ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya taimaka wa wannan shahararren mawaƙi ko kuma mu ce jarumi domin ganin cewa ya samu abin da yake so. Hakan ne yasa a yanzu Ado Gwanja babu wani wanda yake waƙa wacce ta kai tashi, musamman ma ta ɓangaren mata. Sai dai idan muka ƙara waiwayawa zuwa ga wani babban mawaki, wato Hamisu Breaker, shi da kansa Hamisu Breaker ya faɗi abubuwa daban-daban, ya faɗi abubuwa waɗanda ko kaɗan bai kamata a ce ka ji shi ba, kuma bai kamata a ce ki ji shi ba, wanda da zarar ka ji abin ko kin ji abin, abin zai matuƙar baki mamaki, abin zai matuƙar baka mamaki. Sai dai a nan za mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗan Mama TV domin ku ji abin da Hamisu Breaker ya furta a cikin abubuwan da yake son faɗa.